Wannan fage kana fitowa ga mara kuɗi mai wadatar zuci da ke ƙoƙarin ganin an nuna gaskiya. A rayuwa ta zahiri, waye Dan Azumi? Za mu iya cewa Dan Azumi ba har yanzu fakiri ne, mara kuɗi mai wadatar zuci ne, ko dai yana da ɗan abin da Allah ya hore mai na gudanar da rayuwar shi kamar yadda ya kamata?
To gaskiya Ɗan Azumi Baba mai kuɗi ba, mai rufin asiri ne, domin rayuwa tana zama yau da daɗi, gobe ba daɗi. Kuma wannan bata taɓa ɗaga min hankali ba, tunda na san duk abin da za a yi da kuɗi. A lokacin da nake rubuce-rubucen littattafai, na yi gida, na yi mata, na yi haife-haife, wanda juyi kuma da ya zo ban ɗaga hankalina ba, na karɓe shi, nake tafiyar da rayuwata yadda Allah ya bani.
Babban da wannan kamai da ka hito a wannan shi na Daɗin Kowa, ka taɓa taka rawa a wasu fina-finan Hausa?
Ƙwarai kuwa, domin da akwai wani fim, Talaka Bawan Allah, wanda shi ma dai nan a talaucin nan. Da akwai kuma So da Hawaye, shi ma a talakan na zo. To har ma mutane yanzu idan ana so za a yi fim a nuna talaka mai tsoron Allah, za ka ga suna ta casting ɗina.
Saboda da ka kware wajen iya fitowa
wajen nuna talauci. To kuma ka san in shi dama ita rayuwa, in dai ka yi gwagwarmaya, to za ka iya komai. A matsayina na marubuci kuma da irin yanayin da na taso, mahaifina ba mai arziki ba ne, talaka ne, amma mai ƙana'a, domin kullum abin da yake nunawa, kada ka ɗauki kuɗi su ne rayuwa, ka ɗauki mutunci fiye da kuɗi. To ni kuma da wannan aƙidar na taso. Saboda haka a rubuce-rubuce na ma za ka ga duk fagen da na shiga, za ka ga kamar dama a nan na ƙware. Idan na shiga jarumta, za ka ga kamar wanda aka yi yaƙin Badar da ni. Idan na shiga ɓangaren soyayya, za ka ga kamar Laila Majnun ne. Idan na shiga ɓangaren aljanu, za ka rantse da Allah na yi zamani da Annabi Suleiman.